Babbar kotun majistiri mai lamba 15 da ke Nomansland a Kano ta aike da wannan matashiya jaruma, wato Sadiya Haruna, gidan kaso bisa zargin ɓata sunan wani jarumi mai suna Isa A. Isa. Mai shari'a Muntari Garba Ɗandago ya aike da matashiyar ne bayan da ake zargin laifin da ta aikata ya saɓa wa kundin tsarin Penal Code, wato sashi na 391. Tun a baya dai jaruma Sadiya Haruna ta wallafa a shafinta na Instagram cewar sun yi auren mutu'a da jarumin Isa A. Isa bayan soyewa da suka yi a baya, wanda jarumin ya taɓa wallafawa a shafinsa na Instagram cewar sun yi aure da Sadiya Haruna. Idan ba a manta ba, shugaban hukumar tace fina-finai Ismailan Ismaila na Abba Afa Kallahu ya sha alwashin sa kafar wando ɗaya da duk masu ƙoƙarin lalata ko gurɓata masana'antar fina-finan Hausa a nan Kano. Kuma koda a baya, idan za a iya tunawa, hukumar ta gurfanar da mawaƙa kamar Sadiq Zazzaɓi da Naziru Sarkin Waƙa, amma da babban daraktan nan wato Sunusi Oscar Popotu bisa zargi daban-daban. Sai dai wasu na alakanta hakan da bambancin ra'ayin siyasa.